بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Masjidu Ibnu Taimiyya da ke wannan anguwa na Herwa Gana a garin Gombe, kuma a ƙasar Najeriya. Ina mai ba da haƙuri dangane da wani lokaci za a ga ana wannan darasin ba a gani na a majalisin. Kamar yadda jama'a suka sani, gaskiya akwai shurgulla ne da yawa, har ga Allah. Malam Yusuf ɗin ya rage mana abubuwa da yawa, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ina jin addu'o'i na alkhairi da ake masa, yadda ake fahimtar darasin nan. Don haka ana fahimtar darasin matuƙa, ko da wanda suke bibiyan page ɗin a wasu garuruwa har wajen Najeriya, wasu sukan kira ni su yi godiya kuma su masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wanda daga Holland ya kira ni, Holland, ɗan Najeriya ne amma ɗan Katsina ne, daga Holland yana kallon wannan darasin, ya ce baya wuce shi. Don haka Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma akwai wani abun da ya ɗan zan ce ya tayar min da hankali cikin page ɗinmu da bayanin da na yi, wanda da na haƙura ma na bari sai satin da zan yi tafsiri za mu yi bayani. Na ga kai abun nan tashin hankalin da ya sa ni yana da yawa. Mun ce wancan sati za mu yi bayani akan case ɗin maza da matan da ba sa samun aihuwa. Wata mata ta kira ni take ce mini, wala akan rashin aihuwa akwai ƙawarta da ta kai ta wajen wani neman magani, ashe boka ne. Ya ce mata za ta samu aihuwa, amma sai in ya yi rubutu a gabansa, ya sanya mata gaban shi a gabanta, za ta samu ciki. Kuma kar ku manta fa, hakan ya faru don abin da gaba ya yi ta damunta ne. Ta yanzu abin da yake faruwa wai shine ya halatta ta giyawa mijinta? Ka san akwai halal inda ko ya halatta aka yi shi, masifan da zai jawo, to gara haƙura da halaccin nasa. Na ce mata ta yi ta istingifari, ko in ta giyawa mijinta masifan da zai biyo baya, to gara ta yi shiru ta roƙi Allah ko ya yafe mata, ko ba haka ba ne? Wallahi akan harkan irin waɗannan abubuwan namu na ba da magani da sauransu, wasu fa sun halaka da yawa. Wallahi matasan da suka kira ni kuma akan da ba su san cewa, wai ba su san ma cewa masturbation haramun ba ne. Ga hadisin Annabi da ya ce duk wanda ya wasa da gabansa mani ya fita, a kiyama zai tashi hannunsa da ciki, kuma Allah ya tsine mishi. Matasa da yawa fa ba su wannan ba, sai a bayanin da na yi rana ka ji matasa da yawa suna kiran ka, wasu kuma a page ɗinka, wasu a WhatsApp, suna cewa wallahi malamu ba mu san da haramun ba ne. To kaga irin wannan bayanai da ake a taƙaice ba ƙaramin wayar da kan mutane ake a duniya ba. Kuma ba ko ba don haka ba ma, ko don illan da masturbation ke kawowa, ya kamata ka daina shi. Duk mai masturbation zai wahala ya aihu, don yana kashe sperm. Akwai wanda ya kira ni, matashi ne, ya ce tsabar masturbation da ya yi, wallahi kullum in zai yi fitsari sai jini ya fito. Kai, ya ce haka kawai ma lokacin yana bleeding ɗin jini tamkar mai jinin al'ada. Kuma masturbation na sa wannan istimna. Illar sama ko a kiwon lafiya ya kamata mutum ya daina yin sa. Manzo Allah ya ce ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Ka dan nemi kuɗin ka daidai rugudo ka yi aure. Kuma shi masturbation ba shi da wani the best magani da ake warkewa da irin namiji ya aure, babu. Duk maganin za a baka sai dai in ya maka illa ta wajen al'auranka, al'auran ya gyaru, ko in ido ne, ko bugawan zuciya. Amma wai don ka daina shi kwata-kwata kuma ya ci gaba da ya daina haifar da illolin, ba zai daina ba in ba aure mutum yi ba. Don haka Allah ya sa mu dace. Don haka mata da maza da suka fada cikin wannan matsaloli, kuma har yanzu jama'a a wannan page suna cewa ba su samu namban waya na ba. Confirm namban waya na da bayar mai 08034229808, idan na kunna shi tun asuba har asuba kira baya tsayawa. Kamar yadda gaya muku lokacin daga haka muna magana da mutum, wallahi kafin mu magana a minti 2 miss call bakwai sun shiga ko sauransu. Wasu ce ba sa samu na, to na so a ce a zan ba da wasu nambobi yanzu nawa ne, in ka kira kai tsaye za ka same ni da su.
Amma na fi son wanda za su kira wanda suke da matsaloli wanda muka yi magana yanzu, case in masturbation, kana buƙatan ta ya za a taimaka maka, ko mata wanda suke buƙatan aihuwa, ko namiji mai son case in gyaran gida, ko case ne na hepatitis da sauran cutuka. Wanda ya kira wannan nambobin zai sami kai tsaye, insha Allahu mu tattauna da shi. Amma na faɗa akwai abin da bana jin daɗinsa again, mutum ya zo yi bayanin ciwo a nan da magani, kuma ka koma gida a yi ta kiranka, more especially akan abin da ya sami Vaseline da zaitun. Tun ranar da na yi bayanin sa har yau mutane suna kira na su tambaye ni. Bayan na ba da page, ban ba da page ina ba na? Na ba da page ina ce in karatun kake so ka je ka bibiye shi za ka samu. Sai wasu ce min wai sun gani a page na Maryam Revenge ko Hassan Zabura, amma a yayyanke ne. Ka gane TikTok ne. Shi TikTok ai yana da limit na abin da suke bayarwa wanda za a iya hawa ko saƙon nawa ne? Yanzu minti 3 ne sun ƙara ko? To kaga wani bayan dole a same shi a yanke. To in ka gan shi a yanke baka same shi in full ba, ba sai ka kira ni kuma ka ci gaba tambaya na ba, don da yawa wasu su yi haƙuri. Daga na ɗaga waya ma na sai ce yau malam Basilin ɗin nan da zaitun da kai magana ma, sai in kashe waya ta kawai. Wannan zai bata min lokaci ne gaskiya. Su ku yi ta haƙuri wanda kuka ga kun yi ta kira ba ku ji na ba ku ansa akan irin wannan ba. Mun yi bayanin ne dalla dalla, an gane ko? Na biyu, akwai wanda kuma gaskiya sun yi ta tura text message. Wallahi text message ya fi 500, sai ka rasa wanne ma za ka karanta. Kuma mutum ya tashi rubuta maka text message sai ya turo maka kusan fuskar guda fa a takarda. Allah, in za ka rubuta shi a paper, wallahi malai su zai kai fuska. Ka rasa to ta ina za ka yi. Ai ta haƙuri. Ga nambobi zan bayar ga masu matsalan cuta da suke so a ba su magani ko a tura musu duk inda suke so, za su kira wannan layin. Amma mai tambaya ko wani mai dogon bayani, akwai wata mata ta kira ni, wallahi tun tana yin bayani har gangade ya fara kama ni. History ta fara bayani tun aurenta da mijinta farko shekara 8, tun ran ta shiga gidansa take wallahi har bacci ne yake kama ni. Kuma ba hali ka kashe, sai ta ce ka mata wulakanci ko baka malam bai saurare ni ba, ko ba haka ba ne? To wannan lambobi zan bayar, lambobi na ne kai tsaye, in ka kira zaka same ko zaki same ni. Amma ga wanda yake bukatan, yake da cuta, yake so a tura masa magani duk inda yake, gaskiya su ne zan ba da wannan lambobin. Ko a WhatsApp mutum ya shiga ya yi magana, zan iya samun lokacin da zai saurare shi a WhatsApp ko kuma ya kira direct. Kuma 24 hours waɗannan layukan in ka kira za ka same ni, ba na kashe su. Da layuka ne ma na ajiye su na sirri, amma yanzu na fito da su. An gane ko? Ina da guda ɗayan kuma wanda babu wanda ya sani da shi, shi ma shi kuma shi ɗaya ne layin. Don haka duk mai buƙatan ya yi magana da ni akan wani matsalar rashin lafiyansa don gudun zuwa gidan boka, ga layin da zai same ni guda biyu kamar haka. Kuma Allah ya sa mu dace. Shine 090 64, oh, 68, afwan, 68 44 78 44. Wannan MTN ɗina ne, wanda ya kira ni zai same ni directly, za mu yi magana da shi. Wancan namban yayan nawa da na bayar ma wasu suna kira su yi ta magana shi sai suna so sun ji murya na. Yawanci muna tare waje ɗaya, duk bayanin da aka masa yakan iso ni. Kuma in magani ne, bayan da za a yi magani ya tafi, sai na ni nake haɗa maganin da kaina a tura mutum, kuma sai na duba maganin yayi yayi a tura mutum. Kar ka tsammanin shi yake haɗa magani. Sai Zen ɗina kuma, wanda ko yanzu in muka tashi karatu ka kira zai shiga, shine 091 22 47 37 84. Zan sake mai ta MTN ɗin nan, 090 68 44 78 44. Wannan MTN ɗina kenan. Sai 091 22 47 37 84. Don kira yawa akan wancan ina magana, kira yawa akan shi, kada yi ta conjection a kansa. Wanda suka kira can suka ji ba daga ba, su kira ni ta nan, insha Allah za su samu, za a daga kuma za a saurare su. Muna wannan ba da nambobi da kuma jawabi ne domin kada mutane su fada cikin halaka. Sai gargaɗi guda ɗaya. A YouTube da TikTok akwai wani bawan Allah da ba sai na kira sunansa ba, kuma ya san yana jina. Yakan ɗaura karatu na ne, amma sai ya dinka tallata magungunan shi da namban waya. Gashi murya na ne ina magana, amma magungunansa ne. Kada ya manta, yanzu zamani ya canza. Kana gani na haka, ina da lauya, lauya kawai guda uku. Ba don za su ba mu kariya ba ne, Akwai ƙanina ɗaya barista ne, yana daga cikin lauyoyina na shagona, ko wanda na ɗauka da kuɗi na mutum biyu. Don haka duk wanda ya yi ƙarya a kan page ɗina ko ya ba da wani abu ya ce account number sa ne a tura magani, in baka ga suna na a cikin account number Abubakar Muhammad Sadiq ba, da number da na kira ranar na account ba, ba account ɗina ba. In ka tura kuɗi ma ka tura a asara, ba na faɗa ba? Yawwa. Kuma ni nambobin da na bayar su ne wanda ka ji a social media, waɗannan da murya na. In ka ji an ba da namba cewa daga cibiya na ne na Gamji, ƙarya ne, ba namba na ba ne. Da haka ina gargaɗi ga wannan bawan Allah, ko ya daina ko jiki mai magayi. Yawwa. Domin muna ƙoƙarin mu yi bayani ne, ba wai dole, na sha faɗa, ba wai dole ka zo wajen mu neman magani ba. Inda dole ne ba zan faɗi cutar in faɗi maganin ba, ko ba haka ba ne? Yawwa. Amma dai ga mai buƙatan maganin da yake so a tura masa ko ina, na ba wa 'yan Nijar da Ghana haƙuri wancan satin, to su ma an fara tura musu maganin su, mun samu hanya. Wanda kuma suke irin Saudiya, su ma ko wani ƙanina da mahaifiyarsa da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya, ya samu buɗe kamfanin towa na masu tafiya Saudiya. An gane shi ko? Masu tafiya Saudiya. Akwai wanda sun san wani a ce masa Kautal Juɗe ai. To wannan ai yayana ne, mahaifiyarsa da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya ne. To akwai ƙaninsa ana ce masa Abubakar, shi ma uwa ɗaya uba ɗaya ƙanina ne, shi ma ya buɗe nan harkan. Da haka 'yan Saudiya da suke ta damuna akan tura musu magani, in Allah da su ma yanzu dama ta samu, zan fara tura musu magani ta wannan hanya ɗin insha Allah. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya taimake mu. Ayi haƙuri. A zan ba da guzurin addu'a guda ɗaya, ba za mu tafi haka ba. An gane ko? Wannan guzurin addu'an gama garin addu'a ce wanda duk wani damuwa ko kunci ko kana buƙatan wani abu a wajen Ubangiji, ba a da yi wa Allah dole, kamar yadda muka faɗa. Amma ka je ka gwada, ka je ka yi me? Ka je ka gwada. Sha yanzu maganin me? Na taɓa faɗa a nan, amma mutane sun yi wasa da damarsu, ba sa yi. An gane ko? Na taɓa gaya muku, na ba wani ɗan sanda ya je shi ya yi shekara 7 yana aikin ɗan sanda, bai taɓa samun promotion ba, amma da ya riƙe ta yana yi, a watan aka ƙara masa matsayi. Na Allah ne, addu'ar ne ya ce, Allah ne ya ce me? Ud'uni astajib lakum. An gane ko? Wa yake da wata damuwa a nan wajen ko yana son kuɗi? Duk wanda ya wannan addu'a kaga bai fita cikin kuncin da yake ba, an gane ko? Ko rashin lafiya kake, an gagara gane rashin lafiyan, ko kuɗi kake so, ko wata masifa ne take tunkaranka, ko wani oganka ne saka a gaba, in ga kana wannan addu'an abun bai canza ba, to kana zaluntan wani. An gane? Zaluntan wani na hana addu'a karɓuwa. Ka riƙi wannan addu'an kana yin ta, kar ka ce ba ta yi guntuwa. Ko yanzu ka dinka yi, wallahi ka gani, sha yanzu maganin yanzu. Wagewa jini na wuce ko, ko ta wuka wagewa jini na wuce ko? Ka zanna ka dinka cewa Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, za ka sha mamaki. Allahumma me? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko kasuwancinka ne yake da kunci ba customers, ka gani. An gane ko? Yawwa. Amin. Domin mu duk abin da za mu gaya muku mun gwada shi ne. Abba, kai baka je kamfani ba? Duk wanda ya je kamfani na kwanan nan, cikin kwanakin nan, ai ya ga canji ko? Yawwa. In ka je sai kafin minti 30 ma baka gane ba. Wani ma ya ce shekara. Amma fa da zan iya baccin awa a cikin shagona, ba wanda ya zo ce min cikan ka pharmacy. Amma yanzu in ka je kai minti 30 ma baka gani ba. Wallahi Allah muka riƙe muke addu'a, kuma mu ma dole mu baku. Balle ma uwa uba ɗaya addu'an da nake gaya muku, ko dai ku barta sai wani sati wannan. A'a, wallahi na faɗa, na san ba kwa yi ne. Oh, ku riƙe wannan ko? Yawwa, to shi. Addu'ar nan mun sha faɗanta a social media ma, an sha ɗagawa, an sha sawa, amma don Allah ka je ka gwada. Wani da ya kira ni ya ce, "Malam, yanzu muna ganin fa addu'o'in da ke ba mu a social media ne suka karɓu." Na ce masa gaskiya dai akwai alama kam addu'o'in Allah ya karɓa. An gane ko? Babu wanda yake buƙatan harkan Kai, an haddace dai Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko? Sai Allahumma iyyaka na'budu. Yaron nan ma fa yake ta maimaita dogon Allahumma iyyaka na'budu wa iyya ka haddace. Kun san Annabi ya ce sirrin Qur'ani gaba ɗaya suratul Fatiha ne. Haka Ibnu Kasir ya kawo cikin tafsirinsa. Ya ce sirrin da ke cikin Fatiha kuma gaba ɗaya shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ka dinga cewa Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gane ko? Yawwa, da Allah ku ya haƙuri, kar ku ce muna cin time. Duk abin da zai kawo amfani wallahi zan faɗa. Na manta zan gaya muku wani abu yanzu, kar na tsallake shi, mu ci gaba da wannan. Akwai maza wanda aure na ba su wahalar auruwa. Kaga ya je ya fara neman yarinya a ce an ba da ita ko? Akwai mace zaka ga tana da manema amma ba ta aure, baya yiwuwa. Daga an fara kulla abun sai ya wargaje, har boka ana shiga ko? Bari in gaya muku wata addu'a. In dai ka gagara samun budurwar da zaka aura, riƙe wannan addu'a. Na baka sati 1 zuwa sati 2, kwana 21. An gane ko? Sai ka ji wanda za ta ce maka, "Wallahi malam, har sadaki zan baka in zaka aure ni." Addu'a ba wasa ba ne. Na rantse da Allah, a da lokacin da ana shan rubutu ko, mace ko ta fi kowa muni a unguwarsu kuma ta ƙi auruwa, aka rubuta mata a cikin allo, "Idza waqa'atil waqi'a." To ba ita wace. Tunda ya faɗa, na fasa faɗan na to. Duk wanda yake neman aure, aure yake bashi wahala, ko mace budurwa ko bazawara, aure ya gagara, kar ki je gidan boka. Mutum ya zanna ya dinga karanta "Wa alqaitu alayka mahabbatan minni." An ji? "Wa alqaitu alayka mahabbatan minni." Kar ku yi wasa da wannan wallahi. Kuma a cikin izinin Allah, Allah zai haɗa ka da mace ta gari. Mace ta me? Mu ma muna alfahari cewa Allah ya haɗa mu da matanmu na gari gaba ɗaya, amma dai ni da kuke gana ba mijin hajiya ba ne a gidana ba. Wallahi tallahi, ko tare ne sai an gane na shigo. Addu'a ne kuma ba wai ƙarfinka ba ne. Addu'a malam, kai ta addu'a kana da mata, kar kai alfahari, "Wallahi ni na fi ƙarfin matata." Ƙarya kake yi. Wallahi ƙarya kake. Tunda kaga a gidan manzon Allah ma ba don su fi ƙarfin su ba, ka san akan matan Annabi aka saukar da "Ya nisa annabi in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila." An riƙe wannan addu'a? Me addu'an wanda goro ya gagara auruwa? "Wa alqaitu alayka mahabbatan minni", kai ta tasbihinta. An gane ko? Yawwa, haka mace ma. To addu'an da nake gaya muku kuma, duk wanda yake so ya samu buɗi lokaci kankani, in dai baka zalunci, ka dinka karanta. Na fa sha faɗa, ina ƙara maimaitawa ne don muna da mantuwa. Ka dinka yawan karanta "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin." Da Allah ban faɗi wannan addu'an ba nan? Na ƙara maimaitawa, ka je ka yi. Me sunanka ne ma? Da Allah ka je ka yi da Allah. Mashin ɗinka nan za ka canja ta kwanan nan. Eh, insha Allah. Eh, in Allah, kwanan nan za ka canja mashin ɗinka. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake mu. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inda muka yi daidai Allah ya damu cikin ladan. Akwai ruwan da ba za mu manta da su ba. Farko dai shine Malam Aminu Koli, yana da bukatu da yawa a wajen Ubangiji, kuma muna masa addu'an Allah ya bashi gida nashi na kansa. Da ya Usman, wannan yaɗa harkan da'awa da suke, na sha gaya muku, bambancin mu da su kawai faɗan ne, amma ladan duk ɗaya ne. Malam Yusuf da yake gefe, ina karatu, duk magana da zai yi, ladan mu ɗaya da shi. Shi Allah ba marowaci ba ne. Kuma da kuke sauraron mu da kuke zanne, ladan mu ɗaya da ku, bambancin mu kawai mai ne faɗa. To wannan irin alkhairai da aka faɗa yanzu, magana da na yi nan, in kawo kan page ɗin, in ka same shi sai ka yayyanka ka an taya su a TikTok ko wani abu, duk wanda ya saurara ya ji. Yanzu ka san me? Duk wuni, duk wuni ta wajena sai an yi wa Mayar Revenge addu'a sama da mutum 20, 50 wallah. Ba mutum da zai kira ni sai ya ce min, "Malam, na samu namban ka ne a page ɗin Maryam Revenge, Allah ya mata albarka." Kada ga ba zai bi ta ba. Haka wani ana ce masa Hassan Zabura, akwai wani ma Khamis. Kai ma ka hauwa, mun ce karatun mu kawai ba, ka dinka ɗaura karatuka, za a yi ta maka addu'a, an gane? Da haka wannan bayin Allah muna musu addu'an Allah ya saka musu alkhairi, kuma bukatunsu alkhairi Allah ya biya musu. Za a kira sallah sai mu yi addu'a. Amma dai wannan mobile na bayar, ina faɗa, duk masu damuwoyi za su iya kira kuma za a saurare su da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Wassalamu.